Masu sauraro, har kullum muna muku lale maraba izuwa wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda a yau ma za mu kawo muku wannan sharhin shahararren shirin nan mai suna Labarina. Inda idan kuna biye da mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na Labarina. Inda Nadiya ta yi nadamar abubuwan da ta aikata a gidan yari. Inda haɗe da shugaban gidan yarin da aka yanke musu hukunci ta hanyar rataya. Inda Nadiya ta yi alƙawarin cewa ba za ta ƙara aikata wani abun alfasha a cikin gidan yari ba. Inda take neman hukunci da a sassauta mata wannan hukunci da aka yanke mata na hanyar rataya. Inda wannan hukunci ya yi mugun tsauri da yawa, inda ta yi alwashin cewa don Allah don Annabi tana so ta ci gaba da rayuwa domin rayuwarta ta yi kyau, inda ta yi nadamar abubuwan da ta aikata. Kuma har a zuciyarta ba za ta ƙara tunanin aikata wani abun alfasha a gidan yari ba. Inda ta umarci shugaban gidan yari da ya taimaka ya agaza domin yi mata sassauci a cikin wannan hukunci na aka yanke mata. Inda babu shakka shugaban gidan yarin dai ya yi alwashin cewa za a duba wannan batu nata, amma dai an sa mata kwanaki 60 domin hukunci ya tabbata, inda babu shakka kwanaki 60 suna cika za a yanke mata hukuncin kisa. Wannan lamari dai ya yi matuƙar ɗagawa Nadiya hankali a cikin wannan gida, inda take duba da yanayin abubuwan da suke faruwa da kuma so take ta ci gaba da rayuwa a waje. Inda ta can gefe Jamila kuma ta samu tsaro, babu wani abu da zai ƙara samun Jamila. Inda a yanzu ne ta yi alwashin cewa ba za ta rabu da Jamila ba duk daren daɗewa, idan ko da sun fito ba za ta ƙara rabuwa da ita ba, dole sai ta ba ta abubuwan da ta rasa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun labaranmu da zarar mun ɗora sabbi.